Yaƙin Rasha da Ukraine ya sake ɗaukar sabon salo bayan shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya bayyana cewa hukumomin leƙen asirin ƙasarsa sun gano alamun da ke nuna Rasha na shirin ƙaddamar da wani babban hari a cikin sa'o'i ko kwanaki masu zuwa. Ya buƙaci al'ummar Ukraine su kasance cikin shiri tare da kula da duk wani gargaɗin hare-haren sama da gwamnati ke fitarwa. A cewar Zelensky, wannan gargaɗin ba wai hasashe ba ne kawai, domin a makonnin baya-bayan nan Rasha ta ƙara kai hare-hare masu yawa kan manyan biranen Ukraine. Hare-haren sun yi sanadiyyar mutuwar fararen hula da dama tare da lalata gidaje, cibiyoyin gwamnati da wasu muhimman kayayyakin more rayuwa. A ranar Asabar kaɗai, rahotanni sun nuna cewa hare-haren bama-baman Rasha a Zaporizhzhia sun kashe mutane biyar tare da jikkata wasu da dama. A wasu yankuna kuma, an samu ƙarin mace-mace sakamakon harin jiragen yaƙi marasa matuƙa da kuma lugudan wuta daga kan iyaka. Duk da matsin lambar da take fuskanta, Ukraine ta ci gaba da kai hare-hare cikin yankunan Rasha. Zelensky ya tabbatar da cewa sojojin ƙasarsa sun kai farmaki kan wata babbar matatar mai a yankin Tyumen na Siberia, wadda ke sama da kilomita 2,000 daga iyakar Ukraine. Wannan hari ya nuna cewa Ukraine ta ƙara ƙarfin fasahar jiragen yaƙin marasa matuƙa masu iya tafiya nesa sosai. Baya ga haka, Ukraine ta kai hare-hare kan tashoshin man fetur da wasu cibiyoyin makamashi a Crimea da wasu yankunan da Rasha ke iko da su. Kyiv na ganin cewa lalata kayayyakin makamashi na daga cikin hanyoyin rage kuɗaɗen da Moscow ke amfani da su wajen ci gaba da yaƙin. Me yasa Zelensky ke tsoron sabon hari? Masu sa ido kan harkokin tsaro sun ce gargaɗin Zelensky na zuwa ne bayan Ukraine ta kai wasu hare-hare masu zafi cikin yankunan Rasha, musamman a yankin Moscow da wasu cibiyoyin makamashi. Bayan waɗannan hare-hare, jami'an gwamnatin Rasha sun yi barazanar mayar da martani mai tsanani. Rahotanni sun nuna cewa ministan harkokin wajen Rasha, Sergei Lavrov, ya yi gargaɗin cewa Moscow za ta ci gaba da kai hare-hare kan wuraren da ke taimakawa ƙarfin sojin Ukraine. Wannan ya ƙara haifar da fargabar cewa sabon farmakin da ake shiryawa na iya zama daga cikin mafi girma a bana. Tasirin yaƙin ga ɓangarorin biyu. Yayin da Rasha ke ci gaba da kai hare-hare a Ukraine, ita ma tana fuskantar matsaloli a gida. Hare-haren Ukraine kan matatun mai da tashoshin makamashi sun haddasa matsalolin samar da fetur a wasu yankuna da Rasha ke iko da su, musamman Crimea, inda aka dakatar da sayar da mai ga jama'a a wasu wurare domin baiwa hukumomi fifiko. Masana na ganin cewa ɓangarorin biyu yanzu suna ƙoƙarin raunana tattalin arziki da ƙarfin juna, maimakon mayar da hankali kan fagen daga kawai. Wannan na nuna yadda yaƙin ya rikide daga faɗa a filin daga zuwa yaƙar tattalin arziki, makamashi da fasahar zamani. Shin idan har Rasha ta ƙaddamar da wannan sabon hari da ake hasashe, kuna ganin Ukraine za ta iya daƙile shi, ko kuwa wannan zai zama farkon wani sabon babi mafi muni a yaƙin da ya shafe sama da shekaru 4 yana gudana? Fatimatu Bintu Ismail, Aminci TV.